Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asabe Reza, babi na ɗaya, Kano, 2015. Ƙarar fashewar tangaraye da gilasai kawai kake ji da ka doso ƙofar gidan. Da sassarfa ‘yar kututturen matar ta ƙarasa cikin falon, sai dai da sa ƙafar ta wani abu mai kama da tsinin wuƙa ya cake ta, wanda ya sa ta sakin ƙara da komawa baya. Falon ta shiga ƙarewa kallo tun daga TV ta bango har kwalabe na ajiye flowers ba a bar su da ransu ba. An lalata komai kamar yadda rayuwar mamallakiyar gidan ke a lalace. Da ƙyar ta samu damar kawar da wanda idon ta ya gane mata, wani kuma ya soke ta. A haka ta ƙarasa cikin ɗakin da ƙarar ta fi yawa. Sai dai da kutsawarta ta samu nata rabon agoshi da wata babbar kwalbar turare da aka jefo. Bata kula ba, haka nan ta ƙarasa tana mai cikuikuye ta cike da son rarrashi. Ha ba mana Asabe, wani irin rashin hankali ne wannan da zaki ɓata rayuwarki kan abin da bai fi ki take da ƙafarki ba? Na ce miki ki yi haƙuri, ni zan ɗau duk irin matakin da kike so kan lamarin. Ki ga dai zan bar da Fakariya ta yi min ke ke cewa na yi haƙuri? Ni ce yake so, ni ce ya ma alƙawarin aure. Haka ni ke wanzuwa a dukkan mafarkinsa. Me yasa Hamudu ya yi haka? Wani irin abinci ne ban ci da Fakariya ba? Shin ban cancanci ta duba girman hakan ba? Akwai ƙaunar tafi ka ci abinci kwano guda da mutum? Menene tafi ni? Ki gaya min me Fakariya za ta nuna min da Hamudi zai zambace ni. Ta faɗa tana mai jijjiga matar cikin tashin hankali mara lissafi. Bari ki ga abin da Fakariya ta fi ki. Ta furta tana jawo hannunta zuwa gaban tangame madubin ɗakin da ya rage da rai. Kalli fuskar ki da kyau, ki ga abin da kike da shi wanda Fakariya za ta iya cin kowace irin nasara akan Kireza. Zuru ta yi wa madubin tana ƙarewa halittar fuskar ta kallo. Babu wani abu mai kyau a fuskar ta idan ka ɗauke idanuwan da ƙaramin bakin. Idan ana hudar kunne guda bakwai, to ita bayan bakwai na kunne, gefen bakinta daga saman haɓa barima ce. Haka saman girarta akwai barima, ga ta hanci guda. Kallo guda zaka mata ka gane tantiriyar ‘yar bariki ce ta ba da labari. To wannan kamalar da babu a fuskar ki, ita Fakariya tana za ta gwada maki. Duk da idan lalata ce ba za ki gwada mata ba. Asabe, ba kya jin magana ko misƙala zaratan. Idan da kina ji da ba mu zo nan gurin ba. Sau nawa na ce ki cire tarkacen fuskar ki? Alama ce ta mashaya jini kika ƙi. Sau nawa na ce miki babu wani namiji a duniya mai son zaman lafiya da zai aure ki a wannan halin? Cikin karaya da dukkan rayuwar take dubanta. Shi ya ce yana so, shi ya hana ni cirewa. Zan rantse miki da Allah, Hamudu shi ya ce kar na cire, ya fi so na haka. Ƙarya yake miki, baya son ki Asabe. Ki shiga hankalinki, Hamudu bai taɓa son ki ba. Haka bai taɓa burin kasancewa da ke ba. Ki gane wannan shirin makirci ne da aka daɗe ana kitsa sa. Shi jaki ina ne da zai auri macen da ta yi wa ubansa sata, ko da ta sile biyar ce? Tarwatsewar madubin da suke gabansu ne ya saka ta yin tsit. Tana duban Asabe da jikinta ke tsima. Gashin kanta ya cirko-cirko a sama, tamkar bushiyar da ta hangi lalowar maciji bakin raminta. Yankin madubin mai tsini ta riƙe a hannunta cikin rashin hayyaci. Kika ƙara cewa Hamudu baya sona, sai na kashe ki Sofi. Na kashe kaina, wallahi yana sona. Shi ya faɗa min. Wannan menene idan ba so ba? Ta faɗa tana jawo wasu tulin card da ke gefe duk na wasiƙun soyayya. Ta wuce ganin. Ta ja ta zuwa ma'ajiyar kayanta, nan ta shiga fiddo da wasu dogayen riguna. Na ce wannan menene? Uban menene idan ba so ba? Wa ya bani su idan ba shi ba? Tamkar mahaukaciya haka ta shiga yin ɗaiɗai da duk wani abu da Hamudi ya taɓa bata. Ɓacin ran da kike tarawa kanki shine damuwata ne. Mafita ɗaya ce yanzu. Ki shirya su Disco su je su sato miki shi. Ni da kaina zan baki addar da zaki daddatsa shi. Kum ji kake ayon ya haɗu da haƙoran Sofi. Nan da nan jini ya fara wanke bakin. Baya ta soma tana duban Reza cike da wani irin mamaki. Ba taɓa tunanin duk zarewarta za ta iya bugunta ba. Ita ta ci kashi da fitsarinta, ita ta riƙa riƙonta da ko uwarta ba za ta iya yin shi ba. A hankali take tahowa gare ta har sai da ta haɗa ta da bango ta hanyar tokare ta da dukkan gwiwawunta. Cikin sanyi ta fara magana. Baki san duk wani fitar numfashin Hamudi ina jin sa a nawa ruhin ba? Ya daɗe da sace min dukkan wani numfashin da nake shaƙa a duniya. Dan shi kike ci gaba da ganina cikin wannan rayuwa da har kike iya duban tsabar idona kina cewa a kashe shi. Kin taɓa tambaya ta me nake da cinnakan da nake ɗauka ina sa cikin rigata ko? To ya za ki ji amsar. Ina sa cinnaka a rigata ne saboda ya ciji Hamudi. Ni kuma ba zan yi nutsuwa ba sai na sa shi ni ma ya cije ni domin in ji irin raɗaɗin da ya ji. Wannan ƙunar da kike gani a cinyata kike neman sanadin samuwarta. To bari ki ji ta yau.
Ruwan zafi ne ya ƙona Hamudi. Shi yasa ni ma na ɗora garwashi a cinyata dan na ji irin raɗaɗin da ya ji. Ina son Hamudi, irin son da bana wa wani a duniyar nan. Bana wa ubana, haka bana wa uban da ya haifi ubana. Ina son Hamudu son da ko gawarsa babu wani limami ko malami da ya isa ya raba ni da ita. Na gwammace na zauna da ita, idan za ta ruɓe, mu ruɓe tare. A hankali kuma ta silale ƙasa tana mai fasa wata irin ƙara. Da sauri kuma ta sake miƙewa tana jijjiga Sofi da ta daɗe da sandarewa. Idan har dan mun yi fashi a gidansa ne zai rama ta hanyar sace dukkan numfashina. Shin wace ce jagorar tafiyar? Bakariya. Sofi ta faɗi yayin da wani damshi-damshi da ke sakowa tsakanin ƙafafuwanta. Lagos, 1981. Quraisha Ashana shine sunanta. Ita ce oloshin da a zamaninta aka dinga rufe gidan karuwai saboda masifa da bala'inta. Ta zo bariki tun tana 'yar shekara 16 lokacin iyayenta sun rasu. 'Yan uwanta kuma za su aura mata wani wada da ake raɗe raɗin yana da cutar kuturta. Sun ɗaura ta kuma zauna da shi har tsawon shekara ɗaya. A daren da ta cika shekarar ta haifi ɗanta namiji. Da gama mata wanka ko ɗuminta yaron bai ji ba, ta dire shi gefen ƴar tsohuwar da ke kula da su tana barci. Ita kuma ta haɗa ya nata ya nata za ta gudu. Sai dai cin karo da ta yi da mijinta daga zaure ya sa ta tsayawa suna kallon kallo. Kai ya buɗe bakinsa jin ba'asi ta caka masa basilla a ƙirjinsa, inda nan take ya zube gurin. Ita kuma zakara ya bata sa'a ta cale ita da aminiyar ta Zainabu da ta ɗora mata wannan shawarar ta kashe mijinta. Sai su gudu gidan antinta da ke zaune a Lagos. Sai isa sun kuma samu tarba mai kyau inda ta ciyar su na tsawon kwana 7. A ranar na 8 ta ce kowa sai ya je ya nema. Kamar yadda ita ma take nema don ta kula da marayun yaranta. Zainabu ta ba su shawarar su dinga sai da maganin gargajiya. Haka suke gammo su tafi. Ganin ba wata riba yasa suka watsar suka koma yi wa mai tuwo tuwo wanke-wanke a kasuwa. Nan ma hantara ta yi yawa. Suka watsar suka yi dawowar su gida suka zauna. Anti da ta tambaye su dalili suka gaya mata. Zainabu ta ƙara da cewar sai dai ta sa su ana ta harkar suna suna taya ta. Murmushi ta tana kallon su, su ba su san ma me take yi ba. Kawai gani suke tana shiga tana fita. Sana'ar ta ba ta tayi ba ce ba, ba kuma ta hutu ba ce, sai dai kowa jikinsa nema masa. Da ta faɗa masa hakan ba ta ɓata lokaci suka yadda. Su fa kuɗi suka zo nema ba hutu ba. A ƙauyensu da suka baro a shekara sau ɗaya suke ganin shinkafa da masara, sai fa gero da dawa. Kai ko raken nan mai ɗan zaƙi babu, balle su acca da alkama masu ƙara lafiya. A ranar ta kai su babban gidan da take harkar. A take kuma aka ba su ɗakuna a gidan, da cewar dole sai an musu karatu kan harkar. Da sharaɗin duk abin da suka samu raba daidai ake yi da uwar gijiyarsu da ake kira Anti Kankana. Kuma ba za ka bar gidan ba sai ka yi shekara 10, sannan za a baka ‘yancin kai. Babu ɓata lokaci suka yarda da duka sharaɗin, inda Ƙuraisha ta zamo ta koma Ashana, Zainabu kuma ta koma Bitas. Rayuwa ta fara kyawu. A shekara 5 da Ashana ta yi cikin gidan nan, ya yi tumbatsar da babu wani gidan karuwai da zai doke sa. Sai da ta kai ta kawo har Anti Kankana na shayinta, saboda ita ce macen farko da ta karya duka dokokin gidanta. Saboda Zainabu ta samu wanda take so za su yi aure, sun hana. Haka saboda ita ɗan takarar gwamnan garin na wancan lokacin ya bige gidan da suke ya sa a gina musu wani na zamani mai ɗakuna 50. Domin kawai Ashana ta yarda ta aure sa, ita kuma da ta ji labarin bokansa ne, ya ce idan har ya aure ta sai ya yi shekara 20 yana gwamna a garin ba tare da an sake wata siyasar ba, sai ta ƙi. A cewar ta ba son ta yake ba, ita wanda zai dinga kwanciya tana taka bayansa da tsinin takalmi take so. Mama za ta yi auren ba sai ta shekara 40 domin kada ta haihu. A shekara ta 10 da zuwan Lagos, Anti Kankana ta kai takarda. Nan take aka ɗora Ashana a matsayin shugabar gidan. Nan ta ba wa kowa dama ya ci karensa babu babbaka. Ita kawai a biya ta kuɗin hayar ɗakunanta. Haka ta saka dokar daina karɓar yara 'yan ƙasa da shekara 20. A wannan shekarar ta ƙaddararta ta fara tambali da rayuwarta ta hanyar sa mata soyayyar wani talakan mutumi tikis da ko mai goge masa takalmi ya fi shi cin abinci sau 3 a yini. A daren wata Lahadi ne suka fita don fasa gidan wani babban attajiri saboda ya taɓa 'yar lelenta Sofi. Sofi ita kaɗai ce yarinyar da Ashana ta yarda ta shigo gidansa a shekarar ta 17. Ba don komai ba sai don labarinta da ta ji na ƙwarewarta a satar tabarmar masallaci da kaji da tumakin garinsu ne. Ya sa mutanen garin suka mata atile har wajen garin. Inda ta yadda zango a ko'ina sai gidan Ashana. Bayan intabiyu ne ta samu babban matsayi na zama 'yar lelen Ashana.
Baiwar sata gare ta irin wacce ko gaisawa za ku yi yanzu za ka ji ba sarƙar wuyanka. Tamkar dai wacce ke da siddabarar rufa ido. Wannan kuma ita ce fitarta ta farko. A nan ta ma alhajin da aka haɗa ta da shi satar agogo, shi kuma ya zare ta da dorina mai baki biyu. Sharaɗin ɗaukar karuwa gidan Ashana kuwa babu duka, duk kuwa cin kashin da karuwar za ta maka. Wannan dalili ya sa ranta ya ɓaci an taɓa 'yar lelenta, shi yasa ta fito don su operation a gidan Alhaji. Duk kuwa fitar da zaka ga an yi da Ashana ba ƙaramar fita ba ce. A wani ƙofar shago mai ɗan duhuwa motar ta tsaya, dan ta ce su ƙarasa gidan, ita za ta jira su, saboda kanta da ta ji yana sara mata. Take suka amsa inda suka sassaka manyan hijabansu da niƙab suka fice. Bayan ta gargaɗe su da kar su taɓa kowa banda Alhajin. Ɗora kanta ta yi saman sitiyarin motar, jin kan nata na mata wani nauyi. Ta shafe mintuna 20 a haka kafin kuma ta ji wani ƙamshin turare irin ɗan Saudi na dukan hancinta. Kasancewar yana da ƙarfi. Ɗagowa ta yi a hankali jin ƙamshin na ƙara ƙaruwa, sai dai ga mamakinta babu kowa. Ƙofar da ke gabanta kuwa ba ta tunanin akwai mahalukin da zai rayu cikinta saboda yanayin kwarɓaɓɓiyar shagon. Sai dai jin sautin buɗe ƙofar ya sa ta ware ido don son ganin mai buɗewa. Ƙirjinta ne ya buga ya ƙara bugawa sau 180 ganin mutumin da ya fito a cikin hasken farin watan. Ta gama hango tsantsar kyawu da natsuwarsa na Fulani. A kuma lokacin Allah ya dasa nasa ikon a kanta. Kallonsa take, shi ma kallonta yake, yana mamakin abin da mace ke yi a wannan talatinin daren. Kau da kansa yana mai bi ta gabanta don zuwa masallacin da yake limanci. Bata san tana bin sa a baya ba, sai da hannun Sofi ya jawo ta zuwa baya. Ganin kawai tafiya take ba tare da sanin inda za ta ba. Da ƙara Sofi ke janta da su tafi, an kira 'yan sanda, sai dai ina har aka kama su aka ɗura su cikin motar 'yan sandan bata dawo hankalinta ba. Babu abin da take ambato sai wallahi ina son sa. Idan ban same shi ba mutuwa zan yi. Kafin a kai police station ta cika carbi uku da waɗannan kalmomin. Tafin hannu ta sa tana dukan goshinta kamar mai son tana abu. Da sauri kuma ta fara dube-dube. Can gefen gado ta hango ta, ta yi ɗaiɗai da ba za ta ƙara amfanuwa ba. Damn it, ta faɗa tana duban Sofin. Latso min Somali maza a wayarki, ta zo nan inda nake. Jira ni na watsa wanka. Binta ta kawai da ido tana mamakin canjawarta. Lokaci guda tamkar wata mai rauhanai. Mintuna 40 ta kwashe tana wanka, sai ga ta fito. Tun daga tafin kafar da zaka gane ta canza. Ta cire zobunan da ke kafar, haka sarkar. Ta cire duk wani tarkace na fuskarta. Ba Sofi da ke tsaye tamkar an dasa ta ba. Hatta Somoli da shigowarta kenan. Sai da ta kame tsaye tana mata kallon mamaki. Babu annurin take yi ba annurin take yi ba ne ya ba su mamakin, a'a. Shin ina sirrukan da ta ce suna jikin duk wani ƙarfe da ta huda jikinta ta makala? Shin ina asarar take kirarin za ta yi duk lokacin da ta cire su? Come on, let's go. Ta faɗa tana duban Sumoli da ke ta zare ido. Ganin ta kasa magana ne yasa ta ci gaba. Let's go and show Fakariya that I'm still the very best. Ma, wait, this is an order, Sumoli. Ta faɗa a kausashe tana ci gaba da ɓulle botunan baƙar abayar da ta saka. Ta yane kanta da gyalen abayar bayan ta karyo shi yadda zai rufe fuskarta kamar niƙab. Sai ta wani irin kyau mai sanyin kallo. Ta fito a asabanta sak ba reza ba. Ganin ta yi gaba ya sa Sofi saurin shan gabanta. Haba mana Reza, ki ba a hankali. Yau fa ta tare. Me za ki je ki yi gidan amarya a wannan daren? In ba wani sabon ɓacin ran kike son ƙarawa kanki ba. Amarya? Ha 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 ha. Ta fasa wata irin dariya, sai kuma ta yi shiru, idanuwan tana cikowa da ruwan hawaye. Wannan amaryar ba za ta amsa sunanta ba muddin ina numfashi, Sofi. Sai na hana ta duk wani jin daɗi na rayuwar nan. Sai na nuna mata ni ce dai Asabe da aka yi naƙudar da tsakiyar gidan karuwai. Ba wai haye nai ba. Bariki jini na ne da aka ciyar ni da shi aka shayar ni. Sai kuma ta ƙarasa daidai saitin da Sumoli ke tsaye. Ki tabbata na tarar ki a motar kafin in gama saka takalmi. Ta fice tana mai mai da ƙwallar da ke shirin zubo mata. A hankali motar ta tsaya nesa da tangamemen gidan da ke fuskantar su. Daga cikin motar take karewa gidan kallo. Wani abu na sake zauna mata a ƙirji. Zuciyarta na ƙara curewa. Tunawa take da ranar da ya fara kawo ta gidan ya kira shi da matsayin mafarkinsu. My Everton, wai gaske kike ba za mu fita ba? Ya faɗa yana mai kewaye hannunsa saman barimar girarta. A hankali ta ture hannun da sigar wasa tana hararsa. Ni dai bana so. Kai kanka ka sani bana son duk wani abu da zai nesanta kasancewa ta tare da kai. Sai dai dole mu bi umarnin Allah. Mu kiyaye zama mai tsawo tare har na kammala istibara'ina da zama mallakinka. That is why kaga bana son fitar nan. Ni kaina yana tsoron kaina, Hamudi.
I don't trust myself. Shiru yana kafe ta da idanuwansa masu dafi har sai da ta hure masa da bakinta. Wannan kallon fa, ban san irin kakannin nan naka. Cafka ya kai mata, ta yi saurin kaucewa tana dariya. Shi kuma ya damƙi filon da ke gefen kujerar da suke zaune. Ba kallo ba ne, mamaki kawai nake. Na canja ko? Saboda kai ne Hamudi. Zan yi fiye da haka domin ka. Ba da wasa nake jin ka a raina ba. To in tafi kenan, tunda ba za ki bi ni ki ga surprise ɗin da na kwashe shekara ina yin sa domin ki ba. Da sauri ta dawo gabansa kamar za ta rungume sa, sai kuma ta yi baya tana murmushi. Ai baka ce mun abu zan gani ba. Mu tafi please Hamu, Hamu Bulaki. Sanin zai iya riƙo ta ya sa ta yin waje da sauri tana ƙyalƙyala dariya. To masu saurare, a nan za mu dakata.